وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna godiya da Allah, muna godiya wa Allah da ya haɗa mu a cikin garin Gembu mai tarin albarka, cikin wannan yanayi mai albarka, cikin wannan lokaci mai albarka, bayan zikiri wanda yana turawa ne zuwa albarka. Muna godiya wa Allah da ya sa muka same ku lafiya, muka ga fusakunku, fusakun alheri. Muna godiya wa Allah da ya iso, da ya kawo mu zuwa ku lafiya, kuma alhamdulillahi rabbil alamin, kamar yadda shi mai fara magana ya fara, ya gode wa Allah, ya gode wa Allah, ya gode wa Allah. Domin haɗuwa da ‘yan uwa muminai, haɗuwa da ‘yan uwa masoya, haɗuwa da ‘yan uwa wanda rayuwansu gabaki ɗaya ta tafi akan ambaton Allah, kuma ta tafi akan manhaji irin na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lalle abu ne da ya dace a masa godiya, ba wai na ƙaramin lokaci ba ma, godiya na rayuwa gabaki ɗaya. To lalle shi mumini ko shi mutum, rayuwansa akwai haske, akwai duhu. A zahiri, a yanayin rayuwanmu, a cikin zahirinta akwai taurari da Allah ya yi su da kuma rana da wata domin su haskaka. Sai dai su haskensu mai gushewa ne. Haka zalika mutum a batininsa, kamar yadda a zahirinsa Allah ya yi taurari, ya yi wata, ya yi rana suna masu haska masa, ya kalli abu da yake mai kyau ya kama, ya kalli abu da yake mai cutarwa ne ya guje shi. Haka zalika a baɗininsa Allah ya masa haske na basira, haske na hikima, haske na ilimi, wanda da shi zai na dubawa ya ga abun da ya dace, abun da ake kiransa izuwa shi. Wani haske na hikima, haske na ilimi, haske na abun da ya shafi albatin, abu ne wanda baya gushewa. Tunda hasken hikima daga Ismullahil Hakim yake, hasken ilimi daga Ismullahil Alim yake, kenan daga siffofinsa ne. Sai dai kuma a can ɗin ma akwai makanta, irin makanta na gani irin na basira. Allah subhanahu wa ta'ala babu abun da ya ƙawatar da kai a zahirinka da shi fiye da takawa. Babu tufafi da ya kai tufafi na takawa, tufafi na jin tsoron Allah, tufafi da ya zama abun alfahari na bayin Allah, bi haisu waliyan Allah wannan shine tufafinsu. Wannan tufafi na takawan nan shine tsani da waliyai suka isa suka kai martabansu da shi. Wannan takawa din kuma sai da imani ake samun shi. Wato imani ne in ta cika, ta cika, ta cika, ta kai wani manzila, sai ta zama takawa. Wannan takawan nan a wajen Imamu Ali karramallahu wajha ya ce huwa al-khawfu min al-jalil wal amalu bit tanzil wal qana'atu bil qalil wal isti'dadu li yawmir rahil. Wannan takawan nan shine tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Bi haisu mutum ya kasance bisa ma'auni da sufaye suke faɗi a da yaushe, ya aje yana mai muraƙaban Allah, ya aje a tunanin shi a koda yaushe yana mai hudurin haka, kada ya rabu da wannan tunanin, bi haisu ya sani cewa Allahu ma'i, Allah yana tare da ni. Allahu qadirun alayya, Allah yana da iko a kaina. Allahu nazirun ilayya, Allah yana kallona, cikin duhu nake, cikin haske nake, ba zan buya ma Allah ba. Saboda haka dole ne na tabbata akan diga-digan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya aje ni a kai, yana cewa taraktukum ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha. Kuma yana cewa taraktu fikum ath-thaqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada. Wato na bar muku nauyi guda biyu waɗanda idan kun yi riko da su, ya ce ba za ku taɓa ɓata ba bayansu. Wannan nauyin nan me da me kenan? Alƙur'ani wa itrati ala baiti. Kaga Ƙur'ani nauyi ne, ya zo maka, ka ji kiran Allah a cikinsa. In ka ji kiran Allah a cikinsa, ya zama maka hujja ko bai zama maka hujja ba? Ya zama maka hujja. Za a tambaye ka, ka yi aiki da shi ko ba ka yi aiki da shi ba. In ka yi aiki da shi, ka tsira. In ba ka yi aiki da shi ba, to akwai matsala. To abin da zai baka daman ka yi aiki da wannan Alƙur'anin shine tsoronka ga Ubangijinka. Shi yasa ya ce huwal khawfu min aljalil. Sai ya ce wal amalu bitanzil. Sai kuma aiki da Alƙur'ani mai girma. Wato ka ɗauki ɗabi'un Alƙur'ani mai girma, ka ɗauki kiraye-kirayen Alƙur'ani mai girma, ka gina rayuwanka bisa manhajin Alƙur'ani mai girma, ka gina duk abin da za ka aikata, shin zamanka ne, tashiwanka ne, faɗinka ne, a duk abin da za ka shiga cikinsa, ya kasance ma'auninka a kai Alƙur'aninka. Wannan shine shari'a da Allah ya saukar wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko in ce ita ce wanda take kunshe da shari'ar manzo sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu akan riko da shari'a, riko da abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, kasancewa akan diga-digan da aka turo da manzo gare mu, ya ce, kullama sami'tumuhu anni fazinuhu bi mizani shar'i, fama wafaqa fakhuduhu wa ma khalafa fatrahu. Duk abin da kuka ji ya zo daga gare ni, ku ƙiyasce shi da ƙiyasi na shari'a, ko ku auna shi da ma'aunin shari'a. Wanda ya yi muwafaka, ku yi aiki da shi. Wanda ya yi mukhalafa, sai ku bari. Kaga zaman mu a zikiri a nan zama ne da ya wafaka shari'an Allah, zama ne wanda yake na ambaton Allah. Kuma Allah ya faɗa cikin littafinsa mai girma, wadhkurullaha kathiran, ya ce la'allakum tuflihun. Ko me kana ji ana umurni, ana ce maka kai, wancan ma a ce maka kai. Sallah ne aka ce wa aqimus salata, zakka ne aka ce wa atuz zakata, ko ba haka ba? Addu'a ne ma aka ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Amma da aka zo zikiri fa, aka ce maka ku ambaci Allah, wadhkurullah, ku ambaci Allah, kathiran, da yawa, la'allakum tuflihuna, domin ku samu tsira. Ashe lalle alhamdulillah, alhamdulillah, zaman mu zama ce ta ambaton Allah da tuma'nina, zama ce ta jaddada bai'a da Ubangiji ta'ala, akwai hailala da bai'a da manzon Allah sallallahu alaihi kiyanta salati ne, karashinta salati ne, salati ga manzo sallallahu alaihi wa sallama. Zama ne kuma na neman wato albarkan rayuwa, albarkan kuma lahira, kuma neman sutura daga wajen Ubangiji da gafara. Cikinta akwai istighfari, ko ba haka ba? Akwai istighfari da kuma sanin girman Allah tattare da ita, ko kuma biɗan wato sanin hakan. Me yake cewa? Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. To kaga cikin wannan istighfarin ma sai da aka ƙara maida ka ga Ubangijinka dan ka ƙara jaddada bai'anka. Cikinta ma akwai hailala. To kaga wannan ni'ima ce wanda iyaka ni'ima. Ni'ima ce ba wanda zai same, za a bashi ya ƙi ta, sai mara rabo. To Allah ya tsare mu, Allah ya sa muna cikin masu rabo a koda yaushe. Allah ya sa mu mu kasance cikin adh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirat. Sai ya ce wal amalu bit tanzil, Sai ya ce wal qana'atu bil qalil. Kasancewan wannan rayuwa rayuwa ce ta ban mamaki. Kai mumini kana tunƙaho da Ubangijinka, kuma dole ne ka yi tunƙaho da shi. Dole ne ka kasance wato mai murna kasancewa ya zaɓe ka cikin masu masa sujada. Amma abun mamaki, sai ka ga wani wanda ba a bashi sujadan ba kuma an bashi duniya. Sai aka ce a'a, shi mumini ana son shi da wadatar zuci. Allah ya wadatar da shi, yana da shi ko bayi da shi, samun shi ubangijinsa ya fi masa komai. Shine aka ce wal qana'atu bil qalil, wato ka kasance mai wadata da Ubangijinka, yadda zaka wadatu da wadatan da zaka yi hamdala a duk wani halin da kake ciki. Wannan kuma shine imani da kaddaransa, sharrinsa da alherinsa, daɗinsa da mara daɗinsa. Ai babu ma abun da bayi da daɗi in dai hukuncin Ubangiji. Hukuncin Ubangiji kam duka ni'ima ne. Shi yasa wani daga cikin sahabbai yana cewa shi a hukuncin ma shi ya fi son kaddara dai mai ɗaci akan kaddara mai zaƙi, wato ya fi son kaddara mara daɗi akan kaddara mai daɗi. Sai ɗaya daga jikanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ya ce ai mu kam ba mu yi tunanin zaɓi ba, mun tsaya a na Allah, in ma daɗin ne ya kawo to shine daidai, in ma kuma ɗacin ne ma to shine daidai. Wato azabin Allah muka tsaya. Dukkanin su biyu kuma sahabbai ne, dukkanin su nasu daidai ne, ba wanda bai sha daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama ba. Su ne wanda manzo yake cewa a kansu: ashabi kan nujumi bi ayyihi muqtadaitum ihtadaitum. Sahabbaina suna nan tamkan taurari ne, da kowannensu kuka biɗi shiriya, Allah ya shiryar da ku, wato kun samu shiriya. Saboda haka manhajinsu manhaji ne na bin manzo sau da kafa. Shi yasa Allah da ya kalli zukata sai ya zaɓi zukatan da sun shirya tsab ko kuma sun kasance mafi karɓa daga ɗabi'u da halaye na manzon Allah, sai ya aje su, su ne sahabbansa a kewayensa. Dan za a mana maganan koyi da Sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to ta ya za mu koyi koyin nan? Mu kalli yadda sahabbai suke, mu kalli yadda suke tare da shi. Za ka ji ɗayansu alfaharinsa sai ya ce ni na fi ku kama da manzo wajen yin sallah daidai. Sai ka ji wani yana alfahari ya ce na fi ku kama da manzo sallallahu alaihi wasallama wajen aiwatar da alwala. Wannan ya ce kaza, amma ba wanda ya ce na fi ku kama da manzo wajen kamala. Dan kamala na manzo kamala ce ta daban, kamala ce wanda babu irin ta, ba a yi ba in ba shi ba, kuma ba za a samu bayansa ba. Kaga annabawa 1,014, annabawa 1,014, 124,000, akwai kuma manzanni 313. Aka zo aka cire ulul azmi biyar, aka zo aka cire biyu, Khalilullahi Ibrahim da kuma Habibullahi wa khaliluhu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kaga zabi cikin zabi cikin zabi har aka zo khatimul anbiya'i wal mursalin. To kaga shi wadata shine ka sami Allah. In ka sami Allah, ka samu komi. In ka rasa Allah, ka rasa komi. Kofan ka ga wannan shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kaga malumman mu a koda yaushe suna nuna mana hanyar tawassuli, hanyar tawassuli da manzo sallallahu alaihi wasallama. Wasu suna inkarin tawassuli saboda rashin samun mashaya ne mai kyau. Da sun samu mashaya mai kyau sun sha, da sun fahimci cewa sha'anin manzo sallallahu alaihi wasallam ya wuce aunace aunace irin na tunanin wato mutum haka. Sai kuma ya ce wal isti'dadu li yawmir rahil. Wato sai mutum daga cikin wato abubuwa guda huɗu na takawa shine mutum a koda yaushe tsakaninsa da Allah nan ya zama ya kyautata abin da yake tsakaninsa da shi, kamar wato Matafiyi ai yana neman kyakkyawan guzuri, ko ba haka ba? Ba guzuri akwai tafiya? Ba tafiya. To guzurin da zai sa ka sadu da Ubangijinka lafiya shine guzurin taƙawa, guzurin tsoronsa. Shi yasa ya ce wa tazawwadu wa inna khairaz zadi menene? At-taqwa. Babu guzuri da ya wuce ka kasance mai tsoron Allah har ka sadu da shi. Shi yasa a koda yaushe za mu ji muna faɗa, Allah ya sa mu cika da imani. Cikawa da imani shine cikawa cikin wato takawa, cikawa cikin tsoron Allah, cikawa cikin wato ka tafi manzo yana alfahari da kai, Allah yana alfahari da kai. Akwai abin da ya wuce haka? To mutum ya zo duniya manzo baya alfahari da shi, to ai akwai matsala. Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye. Saboda haka zahirinka da batininka gabaki ɗaya su dunkulu su kasance bisa tafiya na haske na Ubangiji, hasken da baya gushewa, hasken hikima, hasken ilimi, hasken imani. Kuma shi wannan taƙawan nan in ka samu, to ka samu wannan hikima ɗin, yutil hikmata man yasha. In ka samu wannan taƙawan nan, ka samu ilimin da ake buƙata, ilimin da zai sa ka kasance bisa basira. Shi yasa ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Wato ku ji tsoron Allah, kana Ubangiji ta'ala ya ilmantar da ku. Kaga wannan shine ilimi da zai kashe maka ishin ruwanka, zai kashe maka wato duhun basira, ko zai haskaka duhun batininka ya kai ka izuwa hasken basira. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu sa'a, Allah kuma ya sa mu ci gaba cikin wannan ni'ima da na gani a nan. An yi sallah ban ga mutum ɗaya ya fita daga masallaci ba, duk an zonna domin a yi wannan wazifan. Wannan in dalla fa inna ma yadullu, lalle lalle abun da shehi ya assasa a cikin zawiyan sannan ya tabbata. Wannan shine karbuwa da kabuli na Ubangiji. Allah ya jaddada rahamansa gare sa, kuma Allah ya ɗaukaka khalifa da nauyin ta koma kansa. Don nauyi ne babba, nauyi ne babba ya zo akan wato akan wanda Allah ya zaɓa. Shi Allah ne ya zaɓa, kuma Allah ne ya bashi, kuma Allah ne ya aje mishi nauyin. Amma da dafawansa sai kaga kuma nauyin nan ba a ji ta ba. Kuma haka yake dama su sun shirya domin hidimta wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kaga ana tafiya kamar a wancan zamanin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ƙara tsawaita ransa, kuma ya albarkaci zuri'arsa, ya albarkaci wannan zawiyan, ya ƙara jaddada ni'amominsa a cikin wannan zawiyan. Innahu ta'ala sami'un mustajib, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.